Dan Allah kowa ya tsaya ya tunani kafin ranar da za ka yi tunani a ce an lahu zikira. Kai co, ina za ka yi tunani kuma? Kwanan ka nawa baka karanta Alkur'ani ba? Shekara ka nawa baka je makarantar Qur'ani ba? Da dukkan magariba an za ga masallatai ana karantar da mutane Alkur'ani. Yanzu mutane duk sun watsar, kansu ya waye, sun zama 'yan bariki. Wallahi kowa zai gada kuskuren shi. An ƙauracewa Alƙur'ani. Wa qala ar-rasulu inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Idan kuna son bid'a ta rasa idda za ta shige ku, ku dawo da karatun Alƙur'ani ku gani. Wasu sun je sun kama zikirorin Tijjaniya, wasu sun kama zagin Annabi, wasu sun kama zagin sahabbai, wasu sun koma suna kallon fima-fimai, wasu sun koma suna karanta littafan soyayya, wasu sun koma kasuwanci. Ƙur'ani gaba ɗaya an aje shi. Tsakanin musulmi da Alƙur'ani a yau galibi sai in matsala ta rikice a ce Alaramma a sauke mana Alƙur'ani a roƙi Allah. Ya kuwa an sauke ba zai maka amfani ba tunda baka yarda da shi ba. Alamar yarda da Alƙur'ani ita ce ka karanta shi. Kai baka karanta shi. Yau ma kai wai waye ce maka sai an sauke Ƙur'ani ne wai za a addu'a? Kuma waye gaya maka cewa ana ba da kwangilar sauke Alƙur'ani a jiya addu'a? Waye gaya maka? Wannan kasuwanci ne.